Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine. Cibiyar da ta shahara wajen bada magunguna kamar su HIV, infection, ina masu matsalar basir, hawan jini, suga, istimina'i, hepatitis B, matsalar ciwon oda, ina masu fama da matsalar jinnu, sihiri, suga ko kuma sikila. Hakika cutar HIV tana da magani ba kamar yadda sauran mutane suka ɗauka ba. Domin ku cuta ce kamar sauran cututtukan da Allah Ubangiji ya saukar. Waɗannan magunguna su ne muke badawa a yi amfani da su akan matsalar HIV a samu waraka da ikon Allah. Wannan magunguna ana amfani da su ne tsawon wata ɗaya, daga nan za a samu waraka ga dukkan matsalar cutar HIV da ikon Allah. Ga masu fama da matsalar istimina'i wato masturbation, wanda ya far musu da matsaloli kamar irin su kankancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin sha'awa, saurin inzali, kai hatta ma da rashin haihuwa. Ku zo mun tana da muku ingantattun magunguna, wannan shine maganinku wato masturbation flush out, wanda ake amfani da shi tsawon sati 2 da kwana 3. Idan Allah yadda za ka samu waraka da ikon Allah. Babban ofishinmu na cikin garin Kano a Plaza, Na'ibawa, Zaria Road, opposite Taj Bank. Sai kuma birnin Kebbi, muna nan a rafin Atiku kusa da Majalisa Royal Plaza, shago mai lamba 10. A ƙasar Nijar muna da ofishi a Maradi da kuma Zandar. Ina mazauna ƙasar Libya, muna da wakilai a birnin Sabaha, Misrata da Tripoli. Ina masu fama da matsalar jinnu ko sihiri, mun tanadar muku ingantattun magunguna wanda aka hada da addu'o'i da ayoyin Qur'ani. Insha Allah kuka yi amfani da wannan maganin za ku samu waraka da ikon Allah. Za ku iya samun sakonnin magungunan mu a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da yardar Allah.
Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa, matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
A cikin juji tsintar da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u. Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan Adullah. Dubu rayuwar Annabi Yusuf, rijiya ta zamdaula. Dubu rayuwar Ibrahimu, sai wuta ta zamdaula. Waiwaya ka tuna Sulaimanu, mulki cikin daula. Karkata ga Annabi Yunusa da ki ifi kayo kwalla ƙwarai.
Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Ku tuno da Annabi Nuhu da dufa na ibadallah. Dubu rayuwar ashabul kafin ta saka kai kwalla. Ka tuno da naqatu sa'aluhu, ka sake yin kwalla. Kar mu manta.
Lu'ulu'u a cikin juji. Lu'ulu'u. Lu'ulu'u.
Kai Anas.
Barkan ku da sanda zuwa. Mu je mu sallah.
Ya haka kuma? Ya muna magana kuma kana ku je ku sallah.
Eh, za mu je mu sallah, aiki muke, za mu dan yi sallah mu dawo mu ci gaba.
To amma ai sai ku saurare mu ku ji wace magana za mu da me muka zo da shi.
To ina jin.
Ya haka? Wato har ma ba mu da mutunci, lalacewar mu ta kai a garejin nan in mun shigo ba za ku tsaya ku saurare mu ku ji me muka zo da shi ba.
To, ba mata, gane mana hanya. Ni ma dai abin nan ya ɗaure man kai kuma yana matuƙar bani mamaki.
Yanzu Anas da Ibrahim Abba har sun yi ƙarfin da a garejin nan mu ba za su saurare mu ba.
Duba dai ka gani.
Ya na kamar aiki kuke yi kuma na gana da kaya.
Eh, muna cikin aiki ne. Mu je mu sallah.
Anas, tafiya kuka yi? Ibrahim hada kai?
A ni na yi sallah gaskiya zan.
Ikon Allah. Wai ba mata, yaran da a da a cikin garejin nan idan za ka aike su, ka kira su suna rawar jiki za su zo, ka aike su suna kyar masu je su kawo maka. Amma yanzu wai su ne kake kira za ku yi magana amma za su ɗaga ma kai su wuce.
Ni fa Abba akwai abin da nake tunani. Lallai lallai yaran garejin nan sun ji wani ƙashin ƙashin wani abu akan al'amarin nan da yake faruwa da mu. Dan in ba haka ba, ai ba mu lalace wadda yaran nan za a ce mutuncin mu ya zube a idanunsu kamar haka ba.
Gaskiya ne. Ai ni ba mata ban ma yadda da Anas nan ba. Kaga mi sauri mu gudu mu bar garejin nan. Wataƙil fitan nan da ya yi ba masallacin zai je sallah ba. Fita zai yi ya kirawo 'yan sanda ya faɗa musu cewa ga mun shigo cikin gareji su zo su kama mu.
Wallahi kaga ba mutunci ne da shi muke ba.
Eh mana.
Tunda an sun haɗa baki shi da Awwal, ni fa Anas ɗin nan na rasa gane mashi ba. Ya kamata fa mu fara sa Anas cikin addu'o'in mu. Ya wai yaya?
Kaga 'yan sanda ko?
Shikenan Abba.
Kaga maganar da nake faɗa maka?
Kashin ya riga ya bushe.
Ba mata.
Abba.
Kana san idan an kama mu mu fito da wuri?
Ina so mana, ni da ka san ban san daure.
To alhamdulillah, shawara ɗaya ce. Ana kama mu duk abin da aka tuhume mu akan shi mu ce akwai hannun baba manaja dumu-dumu a cikin maganar ko miye.
Allah ko Abba.
Kwarai da gaske. Ai idan muka yi haka shine muka tsira, saboda duk inda aka je aka ɗaure mu dole sai an sake mu. Saboda baba manaja na ciki, kuma ƙungiyar 'yan gwangwan ta ƙasa baki ɗaya sai ta shiga cikin lamarin. Dole sai an fito da baba manaja, kaga sai an fito da mu kenan.
Abba kai gaskiya. Duk abin da aka tambaye mu muka yi, za mu ce ba manaja ne yake samu.
Kwarai da gaske.
Ba manaja da hannunka a ciki.
Sosai ma kuwa, ai laifin baba manaja ne.
Abba, nan fa suke yi wa.
Ba mata nan suke yi wa.
Fitowa suke yi. Fitowa suke.
Fitowa suke.
Ganas yanzu bayan Allah nan fi sabilillahi, saboda rashin tsoron Allah, wai sallah fa za mu muka ce musu za mu zo mu yi, amma kada mu yi sallah, wai mu bari saboda Allah mu tsaya sauraron uzurin su fi sabilillahi.
To ai kai haka nan kake ta wata magana ma kansu. Ka san mutanen nan ba ibada suke ba.
Wallahi ba yi
Kuma duk wanda bai riƙe ibada hannu, wannan ita kaɗai ce za ka yi ka tsira da gobe kiyama. Su kuma abin bai dame su ba, kaga dole su tabbata cikin wahala a koda yaushe har in ba su gyara ba.
Yanzu saboda Allah sun mamance hadisin manzon Allah da yake cewa inna bainar rajuli, lalle tsakanin mutum, wa bainar shirki, da shirka, wal kufr, da kafirci, tarku sallat, shine barin sallah.
Ka gani.
Sun mamanta da wannan hadisin, ko da yake ba ma ta shi suke ba.
Karatun suke baranta.
A ba fa yi suke yi ba.
San wannan hadisin. Ai ba ta wannan karatun suke ba.
Kwanaki ma za ni islamiyya, bawan mata ya gani, wai in fasa zuwa islamiyya in zo, akwai kayan shi lodin shi da za a yi, in zo in yi, kuma ba da izinin baban manaja ba.
Wai shi ba matan?
Wallahi wai kan ta islamiyyan nan.
Me yasa ka ga yanzu cikin garejin nan komi ya canza musu? Sun rasa gane me ke faruwa, me ake ciki, ba su ma san halin da gareji yake.
To ni wallahi ganin nan da muka musu mako gani nake kamar wani ba su da gaskiya, sun taho busu busu haka. Da farko ma na kamar suna ɗan lallaɓewa, wani na tokarewa, wani na tahowa.
Wai kai ina gaskiya take? Ina gaske? Wanda ka riga ka sani kullum da ka gansu shirye-shirye da suke yi, ya za a yi can mu cuci wani, ya za a yi can mu ɗauki wasu kaya ba a sani ba mu taimaka saida ko makamancin haka. Allah ya sa mu dace. Wannan rayuwar kaga ba mai yi bace, kuma an kwatanta masa ba su fahimta. Duk bayan su muka zo a garejin nan, amma haka yanzu komi ba abin da ake da su, wannan kadai bai isa su isara ba.
To kwanaki ma sun zo sun tadda muna awo nan, wai me yasa za mu yi awo yanzu garejin nan? Mu duka yaushe muka zo, wai har mun kai girman da za a bari wai mu dinga auna kaya saboda wai suna garejin nan?
To shi Allah yana ruwan shi, in ka riƙe gaskiyarka duk wani mataki na nasara ya ka taka shi. Tashi mu je mu sallah.
Eh to ai to ni na mamance ba mu yi lissafin da na ce ma zan wannan.
Kar ka damu, mu gama sallah mu je.
To ba da. Bismillah.
Ba mata ga sanan ba. Ba mata ga sanan sun zo fa.
Kai yaya? Wallahi baba manaja shine komi, ko shi ko Abba.
Haba ba mata. Ya za a ce ni kuma? Eh?
Kai na best today. Muna magana kuna kamar wasa. Kusan yanzu ba lokacin da ake wasa da hukuma ba ne. Ina wa manajan yake?
Ba manaja ya je asibiti. Yana can asibiti inda aka kwanta da Awalu.
Asibiti. Oke, to idan ya dawo, oga mai lalle lalle oga yana neman sa.
To shikenan, za a faɗa masa.
Ya kun ji ko?
Mun ji.
Oke.
Ko da wani abun ne?
Zama ne kai.
Haba Abba, ka gani ga haka nan ka ne muka jefa mu cikin matsala. Mutanen nan ba neman mu suke ba, ba ta mu suke yi ba, amma ka je ka shiga ka fita ka sa mu cikin damuwa, gashi mun zo mun kame kamar wasu masu laifi.
Haba ba mata.
Ba wurin mu suka zo ba, ba mu suke nema ba.
Haba ba mata. Ka ji tsoron Allah. Kai ne fa ka faɗa mana cewa fa kama mu za su yi ba. Shi ya sanya ni da hankali na tashi sai gumi nake yi.
To amma ko da na faɗa maka kama mu za su yi, ai dama ina ɗan zungura ka ne in ga ya mood ɗinka zai ba da. Ai ba kama mu za su yi ba, amma ka tashi ka zo ka tayar mu da hankali. To yanzu ga irin tunan mun zo mun kankame ma suna ma tuhumar mu ma da cewa ma ba a ma hukuma wasa, sun ɗauka wasa muke yi.
Wata kan ka ma sani cewa ba kama mu za su yi ba. Haka nan ka tashi hankali na ba mata. Yanzu da asibiti za mu je a auna jini na, na tabbatar da cewa wallahi jini na ya hau. Ka ci amana ta wallahi.
Ba cin amana ba ne ba, so nake in nuna maka kaifin ƙwaƙwalwa. Basira ce nake so in nuna maka, in gwada ka, in ga yanayinka.
Shikenan, babu damuwa. Zan rama. Wallahi sai na rama. Ba zan ƙyale ka ba mata.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar ba da magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin Tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman Bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Haka nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Herbal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban, amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Herbal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummarmu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya nakasa ma idanuwa, ya nakasa ma ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah mutum ya halarci cibiyar mu to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano kuwa muna nan a titin Zuro Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
bayan gidan Ɗan Asabe, Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina kuwa muna nan a Randabawa ɗin Hajji Camp.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji.
Mai lamba 5.
Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.
Kana iya zama jarumi a filin yaƙi lokacin da kowa yake ja da baya.
Tongat Ali shine sinadari na farko wadda yake sa uwar gida ta yi maraba da mai gidanta a yayin da ya shigo cikin gida.
Tongat Ali shine sinadarin da ke sa mai gida ya sauke nauyin da yake kan shi a matsayinsa na mai iyali.
Ina kuma magidanta masu fama da laluran cikin gida.
Sinadarin Tongat Ali
yana taimakawa wajen tabbatuwan mai gida ya zama mai gida a cikin gidansa, a wajen iyalinsa.
Sinadarin Tongat Ali yana taimakawa masu fama da matsalar rashin isasshen bacci.
Tongat Ali Wato yana rage tumbi, duk girman tumbi zai rage maka shi.
Duk matar da take fama da matsalar haihuwa, Tongat Ali yana warkar da wannan larurar.
Wannan duk taimakon Tongat Ali ne.
Tongat Ali sinadarin mai gida da uwar gida.
Za ku iya samun wannan magani a babban ofishinmu da ke Doro Plaza cikin kasuwar Kurmi da ke jihar Kano, ko kuma ku neme mu akan lambobin waya kamar haka domin ƙarin bayani: 09163576847 ko kuma 09027144015 ko kuma 08142622390.
Salma.
Na'am Momi.
Ina matuƙar jin daɗin yadda kike tafiyar da rayuwarki bisa ga yadda muka ɗora ki a tarbiyyar da muka baki. Kike tsare mutuncin kanki.
Haka ne Momi. Amma duk ɗa na gari dole ne ya rayuwa akan tarbiyyar da iyayensa suka bashi. Sani ma babu abin da zan ce muku sai da in ce muku na gode, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya ci gaba da bani ikon yi muku biyayya har ƙarshen rayuwata.
Amin. Salma, mahaifinku yana da jajircewa wajen ganin ya ciyar da iyalin shi, ko kuma in ce ya ciyar da mu akan tafarkin halak, ya shayar da mu a halak, ya tufatantar da mu a halak. Sai dai wani abu guda ɗaya yana ci mashi tuwo a ƙwarya, ko kuma in ce yana ci mamu da ni da shi. Ɗan uwanki Garzali. Yana da burin ya ga cewa Garzali ya zama magajin shi, ya natsu, ya bi hanya mai kyau, ya shiru kan tarbiyyar da muke bashi, amma abin ya gagara.
Hajiya, babu wani abin da za ku yi ma Garzali yanzu nan bayan addu'a. Duk yadda kuke so ku ga ya kasance bayan ya ci Allah yake so ne. Damuwarku da nuna zaƙuwa akan abin da yake faruwa kamar ƙara masa nauyi ne akan kansa. Duk lokacin da kuka nuna ɓacin ranku akan shi, Ubangiji ba zai ba shi nasara ba, domin sakamakon wannan ɓacin ran da yake bibiyarsa. Kawai babu abin da ya kamata ku yi mai, ku ci gaba da yi masa addu'a. Addu'anku shine warakarsa. Insha Allah, kuma daren daɗewa zai zama yadda kuke so.
Salma, ina son ki ma wani abu, ki jawo Garzali a jikinki. Duk da na san ba jituwa kuke yi ba, amma kin san halin jini na 'yan uwantaka. Ki riƙa kwatanta mashi abubuwa yadda ya kamata ya gyara halin shi. Ina tabbatar maki da wata ran a matsayin shi na babba zai zauna ya yi tunani ya ga ke ƙanwashi ce, amma ga yanan kin sa shi bisa wata hanya ko kuma kina ba shi shawara. Da haka insha Allah ina ganin komai zai wuce, Garzali zai zama mutumin kirki.
Insha Allah Momi, zan iya ƙoƙari na in Allah ya yarda. Dadi da kika yi magana sai na ji kamar ba zan iya ba, amma kuma zan iya. Ko da zan je ya kore ni, insha Allah zan iya ƙoƙari na.
Na gode ƙwarai. Allah kuma ya muku albarka.
Tabbish. Amma kowaye suka yi wannan, wallahi kuma waye, kowaye akwai lalataccen mutum. Ko ka shirya ƙarya? Saboda shirya manufarka? Eh?
Wai ke Khadija, in tambaye ki mana. Wanda ya bugo miki waya baki san shi ba ne?
Ban san shi ba. Ko ba a taɓa kirana da wannan namban ba.
To shikenan. Ki bani number.
To.
Malam, dan Allah dan Annabi wa'annan mutane tunda su azzalumai ne kar a ɗaga musu ƙafa. Duk yanda za a yi a tona musu asiri dan Allah dan Annabi.
Ki je ki ƙyale ni da su. Kuma waye za mu san yadda za mu bi bincika sai mun samu kowaye. Kuma a hukunta su daidai yadda suka daga hankalin mutane.
Wannan ai zalunci ne. Ki daina kuka.
Kana ji, babban asibiti za ka yi.
Ok, drop ne ko za a ɗau fasinja? Ai dalla ba za ka ɗau fasinja ba, drop ne. Ok, to hau mu ci gaba da tafiya. Ok.
Haba Umma, wai haka za mu zauna mu zura ido 'yan sanda su yi ta tsare Abba?
Gaban ki kuma muka je police station ɗin nan. Da idan ki kin ji yanda muka yi da su. To me yake so kuma a yi?
Duk da haka Umma, ya kamata mu samu wata hanya da za mu gan shi domin mu san abin yi.
Ki bar ni in huta. Na gaji da irin wannan hali naku da ke da mahaifinki.
Ina son yi waya.
Na gaji da irin wannan halin da ita da mahaifinta, na gaji, duk wanda za a yi ma ya zo a yi.
Gaskiya wannan ya kai azzalumi. Yanzu da ya kashe kifa, da kenan ya yi kisan kai?
Ke dai bari. Ke kin ga yadda yake tarka kuka kuwa a waya, yadda kika san an ce mai mahaifiyarsa da mahaifinsa ne suka rasu. Ya ɗaga min hankali ya firgita ni.
Anya Khadija ba makirci ba ne ba kuwa? Wataƙila ma cikin samarinki ne.
Kuma fa hakan ma za ta iya yiwuwa.
Yanzu ina lambar da aka kira ki da ita?
Baba ma ya ce na bashi number. Amma sai daga baya da na duba na ga ashe da za a kira ni an yi hiding ɗin number. Saboda a firgice nake lokacin da ya kira ni, shi yasa ma ban fahimta ba wallahi.
Ta tabbata makirci ne wannan abin.
Komai zai iya kasancewa. Ina so na je na duba Awwal a asibiti.
Ya kamata ki yi hakan, saboda zai ji daɗin zuwanki sosai gaskiya. Kin ga yadda muka dinga kuka da ni da su Umma?
To ai dole ne ku yi kuka, saboda an ɗaga muku hankali, an tasan muku da hankali wallahi. Amma tsakaninmu da mutumin nan sai dai sakayyar Ubangiji wallahi.
A alhamdulillah, ai jiki ya yi yadda ake so.
Masha Allah. Ita rashin lafiya in dai da kulawa ai insha Allahu akwai nasara a cikinta.
Awwal, ya jikin naka?
Da sauƙi Khadija. Ki ma an gaya min baki da lafiya. Me ya same ki? Me yake damun ki Khadija?
Ai na riga na ji sauƙi. Kawai 'yar rashin lafiya ce ne. Amma wane ne ya faɗa maka cewa ban da lafiya? Ko dai su Lubna sun zo gurin nan ne?
Ba su zo ba. Ki ma kin ji ki da wata magana Khadija. Da halin da kike ciki. Dole zan sani. Saboda a cikin jini na nake jin ki Khadija. Dukkan bugun zuciyata tare da ke nake yi Khadija. Hakan ne yasa nake jin tsoro kan na faɗi na mutu ba mai aure da ke ba.
Dan Allah ka daina faɗan wannan zancen. Insha Allahu tare za mu rayu kuma tare za mu mutu. Sai mun yi rayuwa irin wacce muke fata a cikin rayuwarmu.
Allah ya sa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ha, Maryam.
Rabe, ina wuni?
Lafiya lau.
Ya mai jiki?
A jiki da sauƙi alhamdulillah.
To Allah Ubangiji ya ƙara sauƙi. Yayi Awal.
Sannu da zuwa Maryam.
Ina wuni yayi Awal?
Lafiya lau.
Ya ƙarfin jiki?
Sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
A wasu dubiyar har da su gayya sauƙi.
Idan na daina kasuwa ko sauti cikin ta bana badawa.
Maryam, bari in samo miki wajen zama ko?
Kamar ya ka samar mata gurin zama. Dubiya ta zo saboda haka ta yi dubiyarta ta fita.
Kin ga Rabi, tashi mu je waje ko? Tashi mu tafi.
San maka ne nuna mishi bari in kawo maka.
Na gode ma. Ɗauki sai ki ajiye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dakta.
Awal.
Na?
Awal, ina ofis nake ta jin hayaniyan mutane. Da Allah, mara lafiya baya son taron jama'a. Ku ɗan ba shi dama domin ya huta ko ma samu daman aiwatar da abubuwan da ya kamata mu yi a kansa.
To shi kenan, dakta.
Mun gode, dakta.
Yaya Awal, ni ma zan wuce. Allah Ubangiji ya ƙara sauƙi, Allah ya yi. Allah ya sa ka fara ne.
Na gode. Amma fa kanki nisa, Khadija.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi ɗan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
sai kuma jihar Gombe,
Muna tashan Duku Alhajin Yara Plaza.
sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria,
Muna Tamanrasset kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga, kai kake ba shi abinci a cikin taskar suna na Gambo. Ko da gwaji wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa. Dole sai an haɗa da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa Za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan chemical ɗin suke amfani. Amfaninsa yana canja mutum jini ne ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka ƙiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Chemical ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Al-Mubarak ba ma ba da irinsa. Duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal, ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa. Yardar Allah in ya sha wannan maganin take ke kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanansa yake?
Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi, kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin a duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za ku same shi a gunsu a kai tsaye.
Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila wannan nake ba da shi ake warkewa, gwadajjen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi, duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe in kuka yi magana muna da wakili na dindindin wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. ₦6,000 ne wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilar ya sani ba fa jarkar nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba, sai ya faɗi adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ɗaukacin al'ummar duniya. Ana yi min tambayoyin da na gaza amsa su domin ba ni da sahihiyar amsar da zan iya bayarwa. To alhamdulillahi, cibiyar Marjani Islamic Medicine ita ce amsar. Domin a nan ne ake samun sahihi kuma ingantaccen maganin istimna'i wanda yake mafi inganci. A ɓangaren saukar jini, shin wai menene ma saukar jini? Saukar jini ta ɓangaren zazzaɓi yana nufin jinin mutum ya sauka. Ma'ana abin da ake nufi ya yi ƙasa, wanda yake haifar da yawan ciwon kai ta gefe ko ta ƙeya, ko kuma mutum ya ji kansa ya yi masa nauyi. Maganinsa tsawon kwana 3 zuwa sati 1 za a warke daga cutar da izinin Allah. Ta ɓangaren saukar jini ta ɓangaren mata, da yawansu ɓangaren haihuwa suna yawan zubar da jini wanda ake ƙara musu jini babu dare babu rana. A sanadiyar haka su ne wasu yake kasance musu sanadiyar ajalinsu. Cibiyar mu ta Murjan ta tanadar muku maganinsa wanda za a sha a warke a tsawon sati 2 kacal. Maganinmu na HIV yana shiga cikin jinin mutum ya yaƙi da ƙwayoyin cutar da suka karya garkuwar jikin mutum. Abin burgewa a nan shine zai sa masa kariya a cikin jikinsa da kuma kashe masa dukkanin illolin da wannan cutar ta haifar masa a cikin jikinsa. Maganin ana shansa tsawon kwana 40 a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Ubangiji. Don sauƙaƙawa wajen kashe maƙudan kuɗaɗe akan aiki don maganin ciwon hanta da kuma ciwon ƙoda da kyansa da sikila. Shi yasa muka nazarci bincike muka haɗa ingantattun magungunan waɗannan cututtuka da za a siya cikin sauƙi kuma a sha a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Sannan kuma dukkanin cututtukan da suke damun ku idan kuka ziyarci cibiyar mu ta Murjan da ke kan titin gidan Zoo wato Zoo Road, babban ƙofarsa a jikin Marmara Plaza, ko kuma ku kira mu za mu aika muku da saƙon magungunan ku inda duk kuke a sararin duniya. Samun lafiyar ku shine babban burin cibiyar mu a koda yaushe. Assalamu alaikum.
Awal ya jiki?
Sauƙi kawo.
Innarka Allah ya jikanta.
Amin ya rabbi.
Kai kuma Allah ya baka lafiya.
Amin.
Wato Awal, na zo mi magana ne da kai, duk da nan ba inda ya kamata mai maganar ba. Na so a ce likitoci sun sallame ka, sai na ji shiru. To amma na zo da wata shawara don mu tattauna ta,
Kuma insha Allahu alkhairi ne. Ka samu. Bai kamata a ce ka ci gaba da zama haka ba. Ya kamata a ce ka samo abokiyar zama wanda za ta rinƙa ɗebe ke maka. Don haka mun zauna mun yi tunani, mun yanke shawara, kuma mun zauna da Rabi inda muke ganin ya kamata mu haɗa aurenku da kai da ita. Wato ina nufin Rabi ƙanwarka.
Ranka daɗe, za mu ci gaba da tsayawa a nan ne? Kai ina ruwanka, ba aikin kuɗi kake ba. Ok. Ka jira ka gani mana.
Saboda ko ba komai in muka yi haka zumuncinmu zai ƙarfafa kuma za mu samu ƙarfin danƙon zumunci a tsakani. Da haka mun yanke shawara za mu haɗa aurenka da kai da ƙanwarka Rabi insha Allah. Awal, ya na ga ka yi shiru baka ce komai ba. Kar ka manta, ni fa a matsayin uba nake a wajenka.
Haka ne kawu.
Allah ya ji ƙan innarka.
Amin.
Ko tana raye, in har na yi magana ko mun tattauna ko na yanke shi hukunci, insha Allahu ya zauna. Ko ba haka ba ne ba Awal?
Haka ne.
Da haka ka saki ranka, babu komai.
Amin kawu.
Alhamdulillah. To kaga in mun yi haka, hakan shi zai tabbatar wa duniya cewar ba mu rabu da kai ba bayan babu innarka a duniya, Awal.
Haka ne.
To alhamdulillah, Allah ya maka albarka.
Amin ya Allah kawu.
Da haka ina ganin ba tare da ɓata lokaci ba, zan yi magana da likita don mu ga yaushe ya kamata su sallame ka. Kaga mun koma gida sai mu zauna mu tattauna mu ga yaushe za mu sa a ranar ɗaurin aurenku da kai da ita ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ko Awal?
Amma kaman kawu.
Amma?
Kaga kawu, ina gama tashi mu tafi gida. Idan ya so aka sallame shi, duk maganar da ya kamata mu yi sai mu yi.
Shikenan, shikenan, na fahimta. Awal, na ga kaman akwai magana a bakinka, kana son kai magana.
Eh, dama kawu, kafin rasuwar innata sun zauna da iyayen Khadija. An yi kuma maganan aurenmu da ita. To ina ga ranar ne dai kawai ba a sa ba, shi yasa ma bata sanar da ku ba.
Khadija, Awal?
Eh.
Wace ce Khadija? A ina take? Kuma ina ne gidansu? Su waye iyayenta?
Ga ta nan kawu. Ta zo duba ni tun ɗazu. Ita ce Khadija.
Shikenan Awal, zan yi magana da iyayenta.
To kawu.
In ya so, duk ma dai abin da yake akwai, ma yi magana da kai daga baya.
Eh. Na gode.
Allah ya baka lafiya.
Dakta, a ranar Litinin, in Allah kai mu, za mu miƙa Alhaji Mai Gemu da shi da mutanensa kotu.
Yallaɓai.
Saboda haka ina son ganin Auwalu. Akwai wasu tambayoyi da nake so ne masa domin na sake samun wasu hujjoji.
To ai ranka ya daɗe, ya samu sauƙi sosai.
Alhamdulillah.
Dukkan irin tambayoyin da kuke da buƙatar ku yi masa zai iya amsawa domin ku samu abin da kuke so insha Allah.
Gaskiya ne. To amma dakto, me yasa ɗakin nasa kullum a cike ne da mutane? Bayan mun ce ya tsagaita shiga ɗakin nan. Mun yi magana nan kuma da kai.
Mafi akasarin dukkan wanda kuka gani suna zuwa 'yan uwansa ne, kuma ba mu ba su damar shiga ganinsa ba sai da muka yi masu tambayoyi muka tantance su muka tabbatar da hakan.
To, ba wani abu. Mun gode.
Mu ya kamata mu godiya ta irin yadda ake ta ƙoƙarin kare rayukanmu da iyalinmu.
Dakta kenan. Aikin namu duka iri ɗaya ne. Kula da lafiyar al'umma da haƙoƙinsu.
Gaskiya. Gaskiya.
Fatanmu dai, Ubangiji Allah ya ci gaba da dafa mana.
Amin ya Allah. Ina godiya sosai.
Masha Allah. Yawwa.
Iska tana wahalar da mai kayan kara.
A ce wancan, a ce wancan bai hana Allah ikon shi.
Kowa ya ga zabuwa da zanen ya ganta, Ba na gayyaso ku ba ne.
A rashin sani akan yi wanka da kashi don ganin hadari.
Tun kafin a haifi uwar mai sabulu, Balibela take da haskenta.
Dinyar makaho dai ta nuna a hannunsa.
Duk makahon da ya ce a yi wasan jifa, to lalle fa ya taka dutse ne.
A yi magani idan tusa za ta hura wuta.
Khadija, daidai da sakan ɗaya ba ni so in ganki cikin damuwa ko ɓacin rai. Duk abin da ya tsanani zai yi sauƙi. Yanda kike so ki gan mu cikin farin ciki a koda yaushe, haka ni ma muke so mu ganki cikin farin ciki. Ba abin da ya gagari Allah, Khadija. Idan Allah ya ce Awwal mijinki ne, ba wanda ya isa ya hana. Don haka ki tattara ki bawa Allah al'amuransa, kawai ki ci gaba da addu'a.
Wallahi Allah na sani Lubna. Amma ina so ki gane wani abu guda ɗaya. Duk abin da ya fito daga bakin iyaye, to abu ne wanda dole sai kin duba shi. Duk abin da wannan bawan Allah ya faɗa to kamar shine wakilin mahaifansa. Ya isa ya zartar da hukunci a kansa, kuma ya isa da rayuwarsa. Kinga ko dole kalamansa su ɗaga min hankali. Bayan dukkan wannan gwagwarmayar, sannan kuma a yanke min wannan ɗanyen hukuncin?
Haka ne, dukkan abin da ya tsanani sauƙi na tafe. Ke mace ce mai tawakkali, mai kuma imani. Don haka kar ki ɗaga hankalinki ko ki ɗora wa kanki wata damuwa. Ki bawa Allah al'amuransa. Za mu ci gaba da taya ki da addu'a. Idan Awwal mijinki ne, insha Allahu za ki aure Awwal. Zan tafi gida saboda kin ga jikin Umma ya matsa. Hankalina na kanta. Ki kula da kanki.
Na gode sosai, Allah ya bar zaman tare. In kin je kuma ki ce ina mata ya jiki.
To shikenan, za ta ji.
Na gode.
Sai an jima, Khadija.
Karki damu a bar suna, na sani baki da laifi. Daina kuka a bar ƙauna tunda an mana fin ƙarfi. An raba ni da keke nan, Allah sa haka shi zaifi. Mai rashi na muradina yanzu babu batun zaɓe.
Salma! Salma!
Na'am.
Yau da kina nan tun ɗazu nake ta kiran ki.
Wallahi ban ji ba.
To dama babanki ne ce kayan ki fita, yana son ganin ki.
Ok, to ina zuwa.
Idan kana kai da sana'a
Yau mata za ta ga mijinta.
Ta mutaye kamar sha.
A wato Alhaji Shafi'u. In dai har ya tabbata abin da ake zargin Alhaji Mai Gemu da aikatawa gaskiya ne, to fa gaskiya mu ba za mu zauna mu zura ido muna kallo ba. Ya kamata mu ɗauki mataki fa.
Haka ne, ai ni ma abin da ya kawo ni kenan gaskiya. Saboda ba zai yiwu mu zara idanuwa kiri-kiri muna ji muna gani a mu samu wasu ɓata gari suna ɓatanci akan wannan sana'a tamu ta gwangwan ba. Dole za mu tsaya tsayin daka domin mu kare darajar ta wannan sana'a tamu ta gwangwan, Alhaji Mustapha.
Masha Allah, sai magana ta biyu. An kauji labarin kuɗaɗen nan da suke hannun Awwal? Domin kuwa ka san mutane fa sun sa ido suna so su ji, saboda su gashin kuɗin nan ya gudu ne da su ko kuwa me?
To, ga yanzu dai gaskiya ban sani ba, amma dai zuwa an jima zan tuntuɓi baba manaja mu ji komi kenan insha Allah.
Gaskiya ya kamata. To babu damuwa insha Allah, haka ya kamata.
Ba damuwa Alhaji Mustapha. Na gode ƙwarai.
Shikenan, na gode.
Malam Awal, ko za ka iya gaya mana suwaye da suwaye suka ɗauke ku kai da inna da kuma inda suka kai ku?
Wasu matasa ne guda uku suka kama mu suka kai mu wani gida a can bayan gari, a nan suka ajiye mu.
Lola shi ne wanda muka kama ko?
Eh, shi ne.
To amma Awal, me ya haɗa ka da Alhaji Mai Gemu da yake son ɗaukar ranka?
Wallahi ban sani ba. Amma sai dai lokacin da suka kama mu suka ajiye mu da innata, haji suna ta bincike akan takaddun kuɗaɗen a manaja da Alhaji Badamasi wanda suke gurina.
To me suka ce ma akai?
Sai cewa suka yi dole sai na fito musu takardun ko kuma na gaya musu inda takardun suke su je su ɗauka.
To amma da inna ta fita me yasa kai baka fita ba?
Wallahi ni ma ban sani ba. Kawai dai na waye gari na ga inna ta bata nan sai ni ɗaya a gurin.
To amma ya aka kuma ka haɗu da Alhaji mai gemu?
Bayan Allah ya taimake ni na samu na kuɓuta. Kuma wanne a cikin su ya taimaka min ya fito da ni. Ina ta gudu a cikin jeji. Har Allah ya taimake ni na hango titi. Na zo kan titin. Sai na hango mota tana tahowa. Sai na sa hannu ina neman taimakon gaggawa. A nan ya tsaya sai ya taimake ni.
To amma ya aka yi aka ganka kai kaɗai bayan ka riga ka ce shi ya ɗauko ka a mota?
Ranka ya daɗe, wani abu ne ya faru. A lokacin da ya taimake ni, ya shiga da ni cikin motar shi da ƙyar. Sai ya nuna da cewa mu je police station mu yi report ɗin akan abin da ya faru. Ni kuma na ce mishi a'a, ina buƙatar zuwa gida domin ina so na ga innata. Ya ce min ya ji, amma kafin ya kai ni gida zai kai ni inda zan ci abinci saboda ya ga na galabaita na gaji. Ya kai ni ya siya min abinci da ruwa. Sai ya tashi ya bar ni a gurin ya ce yana zuwa. Bayan ya tafi ni kuma sai na zuciyata ba ta yarda da tashin da ya yi ba. Sai na je sai na leƙa shi. Sai na ji wayar da yake yi suna so su kama ni.
Lu'u-lu'u a cikin juji, tsintar da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karɓewa.
Ba ni kuɗi na macuciya.
Rabi'u, ban manta da kuɗin ka ba tun jiya yana raina. Dan Allah ka yi haƙuri.
To alƙur'an sai dai ki bani takalman nan naki. Babbana. In kin kawo min kuɗi na sai in ɗauki takalman ki in baki.
Halima, sata kuma? Karɓi jakar ki sata.
Ba za ki ba da ba? Will you give the bag? Abinci ne?
A ina kika samo ragowar abinci a jakarki?
Na abokan karatuna da idan suka rage shi ne nake tattarawa.
Me kike yi da shi?
Ummana da yayata nake kaiwa suna ci.
Halimatu, na zame maku kaya, na tabbata ba dan ni ba. Na tuni ba a wannan rayuwa kuke ciki ba. Amma duk ɗawainiyar da kuka yi da ni na gode. Wanda kuke tunanin kuma za ku yi nan gaba da ni na yafe Umma.
Ba mu gaji da ke ba Sa'adatu.
Rayuwa jarabawa, Allah ka ba mu kuɓuta. Wa zan yi wa magana?
Tarihi na ba wani abin alfahari ba ne a cikinsa. Face kunci da rayuwar bakin ciki. Rayuwa ta ba abinci, ba ruwan sha, ciwo babu magani. Ko maƙina ba na fata ya tsinci kansa a irin halin da na tsinci kaina.
Wallahi ba za ki ƙara kwana a gidan nan ba, ki ba ki bar min gida.
Ai dama na faɗa miki, in dai matuƙar ina raye, wallahi sai na kawo ƙarshen makircinki.
Me haka Hauwa? Wace rayuwa ce? Ki shigo gidan mata har ɗakin aurenta ki zo ki dinga ce mata mutunci haka?
Kirari fa kike cewar gidan nan naki ne, ta ya zan baki ki ci gaba da zama a cikin gidan nan?
Dan Allah ki haƙuri, ba ni da inda zan je, ban san kowa ba a garin nan wallahi.
Ado, me kake jira? Ku tattara kayan su ku fitar mana da su daga cikin gida.
Yanzu idan kin tafi, da wa kike son ne zance a nan gurin?
Ina son ka sani aiki nake yi a gurin nan, ba zance nake zuwa yi da maza ba.
Halima!
Duk wanda ya zo ya ganki a gurin nan ya ce yana son ki, wallahi ki kwantar da hankalinki. Dube ki fa yadda kike da sura. An ni a tunanin na ma cewar ba sai na gaya miki ma abin da zaki tsaya kina yi ba.
Ai ni babu abin da zai mun wuya in dai zan samu biyan buƙata na a wurin ta.
Kenan kana nufin zaka iya yin ko menene?
Kwarai da gaske.
Ka san me zaka yi? A'a. Likimo zaka yi wa Hajiya, sai ka zo kawai ka yi abin da zaka yi. Daga nan zaka samu dama.
Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yau sai na kashe ki.
Me haka?
Sai dai idan za a kashe ni a kashe ni.
Wani ne hauka ne wannan? Wani dabbaci ne wannan ne?
Alhaji. Yau ni kake kira dabba saboda wannan karyar? In ba dabba ba wace ce ke mutum ɗan adam ba zai yi abin da kika yi ba wallahi.
Halima, Halimatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Herbal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban. Amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Herbal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummar mu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya nakasa ma idanuwa, ya nakasa ma ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyar mu to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano kuwa muna nan a titin Zuro Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
bayan gidan Ɗan Asabe, Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina kuwa muna nan a Randabawa ɗin Hajji Kam.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
mai lamba 5. A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.